Idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, su ne kuma waɗanda idan sun aikata su alfasha, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kansu ta hanyar barin wani wajibi. Alfasha sun aikata wani haramun. Aw zalamu anfusahum bi tarki wajibin wajaba alaihi, ta hanyar barin wani wajibin da ya zama wajibi a kansu. Idan ɗaya daga cikin wannan ta faru, me suke yi? Zakarullah, nan take sai su tuna da Allah, su tuna azabarsa, su tuna rahamarsa, su tuna aljanna, su tuna wuta, dandanan sai su rusuna su koma zuwa ga Allah. Fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafarar zunubansu. Allah ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, yo wane ne mai gafarta zunubi in ba Allah din ba? Ba bai gafarta zunubai sai shi. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ba sa zarcewa akan abin da suke na sabo alhali sun san sabo ne, ƙoƙari suke su ba. Wato bawa wanda yake aikata sabo, abin da ake so kullun ya tuna girman azabar Ubangiji da tattali na azaba da ya ga masu irin aikata sabo din. Sai wannan ya sa ya firgita ya tsorata, sai kuma ya tuna faɗin rahama, sai ya tuna cewa ashe idan na tuba kuma za a karɓa. To sai ya ƙoƙarin tuba gaba ɗaya ko rage yawan sabon. Zai wahala kila mutumin da ya saba waɗansu ayyuka na ɓarna guda 10 ya tuba gaba ɗaya gare su lokaci. Akan samu masu irin wannan imanin wanda suke saduda gaba ɗaya, amma alal aƙalli ka tuba daga mafi girman su, mai bi musu, mai bi musu, mai bi musu. Ka zaɓi laifukan da suka fi kowanne girma, ka yi ƙoƙarin hana kanka. Bayan wata ɗaya ka zaɓi wanda yake bi musu, bayan wata ɗaya ko bayan kwana kaɗan, bayan waɗansu lokuta ka zaɓi wanda yake bi musu, har sai ya kasance Ubangiji ta'ala ya kankare zunubin. Kuma kai ma mai wa'azi haka ya kamata ka ja hankalin mutane. Kada ka ɗauka cewa mutumin da yake laifi 10, sharaɗin a karɓi tubansa sai in ya daina yin dukkan laifi guda 10. A'a, kowane laifi shi kaɗai a karan kansa laifi ne. In ya tuba ya daina shi, ko da yana yin ɗayan, baya hana a ƙi karɓan tuban da ya yi daga wannan ɗayan. Domin kowanne laifi ne da za a yi hisabi a kansa a karan kansa shi kaɗai. Rarragewa ɗin tana taimakawa mutum ya tuba gaba. Rashin ragewa ɗin na sa zuciya ta ƙeƙashe, ya kasance ta bushe ba ma ta jin wa'azi. Sai kai wa'azi sai shiga ta kunnen da ma fa'alu wa hum ya'lamun ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim. Kafin wannan hadisi ya tabbata cikin sunan na Abi Dawud da Ibn Majah da waɗansu daga cikin malaman hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba bawa da zai yi laifi, bayan yayi laifin da dama ta kama shi, sai ya je yayi tsarki, sai yayi sallah, yayi istighfari, fa sai Allah ya gafarta masa wannan laifin da yayi. Kai wani laifi ko kin yi wani laifi, nadama ta kama ka bayan kayi laifin, sai ka tashi ka je ka yi tsarki, ka yi alwala, sai ka yi sallar nafila raka'a biyu fi ayyukum min lailin aw nahar, saboda so kake ka tuba daga wannan zunubi. Sannan sai ka roki Allah gafarar zunubanka. Manzo Allah ya ce duk wanda ya haka Allah zai gafarta masa. Ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim, irin waɗannan sakamakon su shine gafara ta musamman daga wajen ubangijinsu. Wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar, da aljanna wadda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin gine-ginenta, khalidina fiha, suna masu dawwama a cikinta. Wa ni'ma ajrul amilin, ma dalla da sakamakon masu aiki. Kaga sai aka ce al'amilina, ma'aikata ba masu surutu ba. Limisli hadha falyamal al'amilun. Don irin wannan sakamako ya kamata masu aiki su yi aiki, masu himma su yi himma, masu kwazo su ƙara kwazo.